أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وعنم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo nawa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda nake son Allah ya bani dama in yi shi a taƙaice, a raddi ne zuwa ga ɗaya daga cikin ɗaliban salafawa ko malaman salafawa a ƙasa 'yan uwanmu Ghana, wanda ake kiransa da Anas Ibrahim Taufiq, in ban yi kuskuren suna ba, insha Allah haka sunansa yake. An turo min wani bidiyo na minti 6 da ya yi magana, kuma wanda wannan bidiyo na minti 6 na fahimci cewa wasu daga cikin maganganu na wanda na yi a baya ko wanda na yi a kwanan nan yake kai wa hari. A maganganun da ya yi, yana kore alaƙar malamansu kaman Ja'far da Albani da Boko Haramun, cewan su ba Boko Haramun ba ne. Don haka ya tashi yake wannan raddi, yake ta waɗansu maganganu. Sai dai kash, na so a ce a Anas, da ka tashi za ka yi magana, kana yin magana da haƙa'iq da hujjoji da dalilai, amma kawai abin takaici sai ya zama na magana ne kawai ka yi shi babu wani tsari, kawai ka faɗi abin da ka ga dama ne, ka tashi a yanda ka ga dama. Alhamdulillahi, mun sani musamman a wannan lokuta abubuwan da muke, maganganun da muke, musamman na nuna wa duniya alaƙar Izala da Boko Haramun. Izala ita ce tushen Boko Haramun, ita ce tushen duk ta'addancin da yake faruwa. Wannan maganganu da muhadarori da muke yi, mun san wannan muhadarori tusibu lubbal hadaf, tana kaiwa yanda ya kamata, saƙo yana isa musu yanda ya kamata. Kuma alhamdulillahi, musamman idan mun dubi natija wanda suke zuwa da ijabiyya, cewa mutane suna gamsuwa, waɗanda kuma ba 'yan ɗariƙa ba, abin da ya shige musu duhu, sun rasa garin yaya wannan abin yake faruwa, amma yanzu sun samu gamsuwa a zuciyarsu ta hanyar irin bayanai da muke yi, sun yadda cewa ga matsalan nan. Kuma wannan abun ba muna yi ne don mu ɓata wasu ƙungiyan Izala ko mu ɓata ba, a'a, muna yi ne don maslaha. Yaya za a yi a samu ci gaba domin a kawo zaman lafiya a ƙasar nan, a duba tushen matsalar nan, a yi maganinta. Amma yanda ake tafiya sakaka haka, ana ta faɗa a wani guri, ga kuma asalin cuta ba a kashe shi ba, to akwai matsala. Don haka ya zama na dole ne, wajibi ne ga wanda ya san yana da abin da zai faɗa domin ya taimaka wa gwamnati da shi, ya fito ya faɗa. Wannan da muke faɗa shine, idan gwamnati za ta hana irin masu wa'azin kafirta mutanen nan, kai mutane wuta, mushirkantar da su, cewan aƙidar su ita ce aƙida, in baka yi aƙidar su ba kai ba musulmi ba ne, dole sai an hana waɗannan abubuwan. Matuƙar ba a hana ba, kullum za mu yi ta jaddada wa gwamnati, wallahi tallahi Boko Haramun tana nan, ba za ta mutu ba, sai dai an kawar da waɗannan, wasu kuma su fito fili. To babu shakka waɗannan maganganu da ake yi, abubuwa, saƙo yana isa, yana isa yanda ake ya kamata. Sai ya zama na kullum ƙoƙarin su su fito su ga sun yi ƙoƙarin sun kare malamansu, wanda hatta kai wa alhamdulillahi daga cikin natija na abubuwan da muke yi, ya zama na ɗaya daga cikinsu, ɗaya daga cikinsu, wa shahida shahidun min aliya, ɗaya daga cikin wanda yake da'awa, shi ma mai da'awa ne a cikin Izalan, ya fito ya ce dole a gaya wa mutane gaskiya, Ja'faru da Albani su ne tushen Boko Haramun, dole a fito a gaya wa mutane gaskiya. Suka yi ca a kansa, suka yi ta kafurta shi, suna ta zaginsa. Duk da shi ma a lokacin mun yi mai wa'azi, mun gaya mai ya fahimta cewa Ja'far da Albani ba haka iyayensu suka haife su da wannan aƙidan ba, ba daga sama aka yi musu wahayi aƙidan nan ta zo wajensu ba. Yawwa, ya gano ina ne tushen matsalan, ina ne tushen matsalan. Saudiya yanda suke koyarwa mutane, nan ne tushen matsalan. Wannan dai gurin da ba sa son a faɗa ɗin, nan ne tushen matsalan. Dole wannan syllabus na koyarwa da irin abubuwa na Saudiya ɗin nan, su Usaiminu bin Bazu da sauransu ɗin nan, waɗannan abubuwa sai an gyara su, sai an gyara su tsakani da Allah, tsakani da Allah. Sannan kuma abin da zai gwada maka, dan lokacin na gaya mai, na ce shi ma zato yake shi kansa lafiyansa kalau, shi ba dan Boko Haramun din ba ne, shi ma zato yake lafiyansa kalau. Ya ka turo min wani bidiyon sa kwanan nan yana kafirta Maulana Sheikh Tsaro Usman Bauchi, kaza kaza, yana kawo kalmomi. Na ce ayo, shi ma ya koma gidansa na ainihi, duk tafiyar ɗaya ce. Zafi ne yayi zafi, sai suka ga tunda Jafar ya mutu, Albani ya mutu, bari su fito su dora musu nauyi. Wasunsu sun gane.
Wasunsu kuma sun gane amma sun ƙi su bayyana, wasu kuma ba su gane ba har yanzu. To ala ayyi halin dai, muna ba da shawara wa duk wanda zai fito ya kore abubuwan da muke faɗa, ya fito ya kore su ta hanyar ilimi, ba ta hanyar hayaniya ba. Abubuwan da muka ɗauko muka karanta daga cikin littattafan su Ibnu Taymiyya, su Bin Baz, su Usaimin, wani abubuwan duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Ba daga Jawahirul Ma'ani na ciro ba fa, ba daga Sa'adatul Anami na ciro ba, ba daga Al-Yaqutatul Farida na ciro ba, daga cikin Majmu'ul Fatawa fa na Ibnu Taymiyya ko na su Usaimin ko na su, daga nan fa, daga wajen aka ɗauko. To menene wani abin da wasu kuma za su dinga kullun su dinga cewa ana musu sharri, ana musu sharri? Meye riban mu idan mun yi wa Izala sharri? Me riba? Ba wani riba, illa iyaka kuma magana ce ta gaskiya, dole a faɗe ta. Ba dukkan basalafe bane dan Boko Haram, wannan gaskiya ne. Ba dukkan basalafe bane dan ta'adda, ba dukkan basalafe bane dan ta'adda, ba dukkan basalafe dan ta'adda ba, amma duk wani dan ta'adda kuma basalafe ne. Zaka iya samun waɗanda izalan suna yi, salafancin suna yi, amma kuma ba sa da wani alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta kusa ko ta nesa. Ba su da alaƙa, suna da kyan zuciya, suna da, amma waɗannan ƙalilun mahum, ‘yan kaɗan ne. Amma kuma duk wanda ka gan shi ɗan ta'adda to ba salafi ne, amma ba duk ba salafi ba ne ɗan ta'adda. Muna faɗa, daga ciki akwai wanda muka sani malamai ne, mun san su da yawa, wasu abokanmu, wasu kaza da sauransu, wasu ma ba abokanmu ba. Ba zai yiwu ka ce duka an yi musu kuɗin goro dukkan su 'yan ta'adda ba, la, ba za a yi haka ba. Amma kuma duk wani ɗan ta'adda ba salafi ne, musamman masu irin hawa mimbari, wane kafiri, wane mushriki, wane ɗan biɗa, wane kaza. Wannan in ya samu wuka karantsi da Allah zai murza maka, zai dirza maka, wannan ko shakka babu. To don haka ina son zan yi a taƙaice in yi raddin abin da shi Anas ɗin nan ya faɗa, sannan kuma in ƙara bashi saƙo, saƙon dai da muke basu da wa shahida shahidun min aliha daga cikin su za mu ƙara danna musu. Kullum muna danna musu, muna fito musu da sababbi. To yanzu ma za mu danna maka, zaka ji malamanka na tafiyan salafiya za su fito su ce ‘'yan Boko Haramun ‘'yan uwansu ne, ‘'yan ta'adda ‘'yan uwansu ne. To ni meye nawa dan malamin ka ya faɗa, ni ma na zo kuma na ga abin waƙi'i haka yake a waƙi'i na faɗa, kaga ban da laifi. Da haka idan maganganun da suke fara yi kullum shubha ce guda biyu suke yawo da ita, suke korewa akan Jafar da Albani. Wannan ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan shubha guda biyu da suke fara yi, sukan ce shubhar farko idan sun tashi sukan yada, ai malamin su Jafar ya mutu yayi shahada domin yana cikin sallah ya ce Allahu akbar aka zo aka kashe shi, yayi shahada, yayi shahada. To tambaya, wai shin idan mutum yana cikin sallah aka kashe shi, shi yake gwada shi dan aljanna ne yayi shahada? Tambaya ta ɗaya kenan. Idan mutum yana sallah aka kashe shi, shi yake gwada yayi shahada? Babu mai kishin ya zama yayi shahadan, Allah ya yafe mai laifinsa, amma dai ku sani wannan ba ma'auni bane, ba mi'iyari bane. Domin ga dalili. Dalilinmu na farko shine idan kun koma cikin littattafan hadisi za ku ga akwai mutumin da ake cewa Zuthadayya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa albarka, wanda wannan Zuthadayya ɗin ra'asun ne min al-khawarij, shugaba ne daga cikin khawarijawa, wanda khawarijawa kuma su ne salafiyawa yanzu bidabt su ne. To wannan mutumin hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunan duk sun zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin na ana tabba ana sifantawa manzo Allah cewa mutum ne mai yawan ibada, mai yawan kaza, mai yawan kaza, har daga ƙarshe manzo Allah ya ganshi. Daga ƙarshe annabi ya tsinkayi mutumin nan ta sanadiyarsa ne za a samu zubar gadon rayuka da barakar jini a tsakanin al'ummar manzo Allah. Mutumin yana sallah, manzo Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar, je ka kashe wannan mutumin. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya tafi. Da ya je ya ganshi yana sallah, ya dawo ya ce wa manzo Allah, ya zan yi in kashe mai sallah ya Rasulullahi, yana sallah bai iya ba. Manzo Allah ya ƙara cewa Sayyidina Umaru, je ka kashe shi. Sayyidina Umaru ya je ya kasa kashe shi, ya ganshi yayi sujada yana sallah. Daga ƙarshe aka tura Sayyidina Ali, manzo Allah ya ce amma kai ba za ka same shi ba, dan in ka same shi za ka kashe shi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana zuwa gurin ya tarar wannan mutumin baya nan. To kuna nufin anan inda Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umaru ko Sayyidina Ali sun kashe wannan mutumin yana sallah, wannan mutumin yayi shahada kenan? Bai yi shahada ba. Sallar sannan bata sa yayi shahada ba, saboda mai annabi ya gano fitina zai jawo a cikin al'ummansa na kashe mutane da zubar gadon jini. Annabi ya tura a kashe shi, kuma aka je aka tarar yana sallah, annabi ya ce duk da sallan nashi a kashe shi. To me za ku zo idan an tabbatar Jafar da hannunsa a fitinan nan, sai kuma ku zo an kashe shi yana sallah? Ga wanda ya ga Annabi Muhammadu da idansa, duk kimar Jafar bai kai shi ba, ya ga manzo Allah da idansa, Ɗaya ne daga cikin khawarijawa, yana sallah manzon Allah ya ce a kashe shi alayhi salatu wassalam. Ashe idan mutum an zo an kashe shi yana sallah, ba shi yake gwada wannan mutumin yayi shahada, yayi kaza, yayi kaza. Kuma dama shahidai dai guda biyar ne annabi ya jero mana su alayhi salatu wassalam a cikin hadisi. Ba mu ga a hadisin da manzo Allah ya jero ya ce wanda aka kashe shi yana sallah yana cikin shahidai ba, a cikin shahidai guda biyar ɗin nan. Da haka wannan shubha ce tafiha saƙiɗa, ya kamata ma ku daina kawo ta. Sannan idan an je an duba, ku duba Fathul Bari juz'i na 12 shafi na 296, za ku ga maganan da Sayyidina Jundub radiyallahu anhu, Jundubul Khair Abu Abdullah, za ku ga maganar da ya kawo akan suwaye khawarijawa da wani sifa aka sifanta su. Yace lamma adalna ila al-khawarij, lokacin da muka tafi wajen khawarij, wa nahnu ma Ali radiyallahu anhu, muna tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu alayhi salam. Qala, sai ya ce fanta haina ila mu'askarihim, sai muka tafi wajen rundunan khawarijawan nan, muka tafi gurin su. Fa izalahum dawiyun ka dawiyin nahli, da muka je sai muka samu waɗannan khawarijawan gunji suke da alƙur'ani, ana karanta alƙur'ani ta ko ta ina murya yana tashi malam, karanta alƙur'ani, amma kuma khawarijawa ne kuma tsinannu a harshen annabi. To dan malamin ka ce a ya fito yanda kuke faɗa, Albani ya taso daga wajen karanta Bukhari, daga wajen karantar da Muslim, aka tsare shi aka kashe shi. To asalin su khawarijawan, asalin iyayensa ai su ma ga sifan su, gunji suke da alƙur'ani, sahabbai ne suke faɗa tare da Sayyidina Aliyu, da wiyun ka da wiyin nahali, suna gunji da alƙur'ani kaman gunji yanda zaka ji kukan zuma, wuwa ka zaka ji karatun min qira'atil qur'ani, saboda karatun suna alƙur'ani. Yace wa idza fihim ashabul baranis, ga a cikin su akwai mutane waɗanda suke masu yawan ibada, an san su da zuhudu da ibada da komai. Ashe ba yana gwada cewa wai dan kana yawan karatun alkur'ani ko kana yawan sallah ko kana yawan ibada ba za ka shiga sahun waɗannan tsinannun ba. Yanda kuke faɗa Jafar an kashe shi yana sallah, Albani yana dawowa daga koyar da Muslim ko koyar da kaza aka kashe shi, ba shi ba ne. Su ma waɗancan na bayan sun fi Jafar sallah, amma annabi ya tsine musu, sallar su ta fi ta Jafar kyau, sun fi shi karatun alkur'ani, sun fi shi karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Gashi kuma sahabbai ne suke faɗa, duk ibadar su kuma bai kai su ba. Sannan idan ka duba ma shugaban su, shugaban su khawarij din, abin da fa ake ce mai zuffafinat, wanda saboda yawan ibada da yawan sallah tafin hannunsa har duddunkulewa ya zamo kaman gurin gwiwar raƙumi, yayi tauri saboda yawan sallah, tafin hannunsa yayi tauri saboda yawan sallah, amma yana nan a tsinannansa. To yaushe zaka zo kuma mutum ya haddasa fitina a ƙasa, an zubar da rayuka, an kakkashe mutane, sannan kuma sai ka zo kana cewa a wannan an kashe shi yana sallah. To duk sallansa bai kai shugabansa ba, ai shugaban khawarij din wanda saboda sallah hannunsa har tauri yayi. Ya kamata mu dinga magana in abu an yi an gane kuskure suka yi, a nema musu gafaran Allah, a ce sun yi kuskure, a shige gurin nan, a bar maganan nan. Amma kullum ku yi ta fitowa kuma kun ki ku yadda cewan kuskure suka yi, ana ta maimaitawa, sun sa mutane a cikin abubuwa, cikin bata. Kamar yanzu yanda za mu danna muryar Shekau yanzu, kowa zai ji za mu danna muryar Shekau da bakinsa yana faɗa, ya danna muryar Jafar ya ce Jafar ne ya koya musu, sannan ku kuma ku zo kuna irin wannan magana. Wannan babu adalci a ciki. Sannan kuma kuna batun sallah ne, a yayi sallah, yayi sallah, duk sallar Ja'far, duk sallar Albani ta kai kyan, ta kai wato afwan, ta kai kyan sallan Abdullahi bin Ubay bin Saluli. Dukkan sallan su ta kai sallan shugaban munafikai, wanda in ya ga annabi, Allah yana faɗa ma su sun ga annabi, idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Daga sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su ce mun shaida kai annabin Allah ne. Amma me Allah ya ce musu? Wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Alqur'ani ne yake faɗa. Sallar su bata kai tashi kyau ba, amma Allah saboda shi yayi sallah a bayan manzo Allah, sallar sa kuma ba shakka a ciki, saboda a bayan manzo Allah ya automatic ta zarce, amma bata amfanar da shi ba saboda ya cutar da annabi, ya cutar da sabon manzo Allah. To ya wanda ya zo ya yi sanadiyan kashe al'umma, ya assasa wannan abin, aka yi ta zubar gadon rayuka, dan an zo kun ce an kashe shi yana sallah, sai ku yi ta bashi shaida ya yi shahada, ya yi shahada. Ku yi mai fatan alkhairi, ba wanda ya ki, mu ma muna burin Allah ya gafarta mai, ba wani abu ba ne. Amma irin wannan tazkiya da kuke ba su na tsarkakewa na ƙarya ne, ƙarya ne. Su suka haddasa wannan fitinan, dole a gaya wa duniya wannan, su suka haddasa wannan fitinan. Wannan kenan. Sannan idan mun tafi abu na gaba, Kullun shubha su ta biyu, wannan shubha su ta ɗaya kenan, an kashe su suna sallah, wanda an kashe shi yana da daga Sahih Bukhari. Shubha su ta biyu sai su dinga cewa wato idan Jafar da Albani su suka koyar da Boko Haramun, me yasa aka kashe su? Idan Izala su suka kawo Boko Haramun, to me yasa ake kashe malaman su? Kullum ba su da wata shubha da tafi wannan ƙarfi kullum. To ai kun bata ne, kun bata ne, saboda inda za ku koma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko za ku ga manzo Allah ya ce minhum takhrujul fitina, daga cikin su fitina za ta fito, wa ilaihim ta'udu, kuma kansu fitinar za ta koma, gurin su za ta koma, alaihim ta'udu, kansu za ta koma gurin su, daga su suka haifar da fitinan. Manzo Allah kuma ya ce fitinar kuma kansu za ta koma. To ashe kaga babu hikima, ba dabara, ƙarshen rashin basira kenan ga zo kana ce mun ai an ce in su ne ya aka yi aka kashe su, saboda manzo Allah ya ce daga ciki su za su haifar da fitinan, kuma fitinar kansu za ta koma ta cinye su. Wannan shine dalili, minhum takhrujul fitna wa ilayhim ta'udu. Sannan kuma ma da kuke ta wannan maganan, ku sani da kuke cewa kun ɗauka su kaɗai suka aka kashe, ba su kaɗai bane. Hatta daga cikin malaman Tijjanawa akwai babban malami wanda aka kashe shi, babban malami da aka kashe shi, babban malami wanda aka kashe shi kuma malamin Tijjanawa ne. Kowa ya san a Sheikh Adam na faɗa, shehi ne a Gombe, ana kiran shi Almisiri, babban shehi. Izala bata taɓa shehi irinsa ba karan kaf. Yan Boko Haram ne suka je har gida suka rabe shi, suka je har gida suka rabe shi. To ya zaka dinga cewa kuma ba a kashe kowa ba sai malaman ku? An kashe wasu. To kuma in an kashe malaman ku, ka sani dama Annabi ya ce fitinar kanku za ta koma, sai sa aka kashe malaman ku, sai sa aka kashe malaman ku. Wannan kenan. Sannan kuma daga ƙarshe shi a bayan haka za ku duba yadda suke yawan faɗa, dama manzo Allah ya faɗa. Ina so yan uwa su fahimta karatun Alƙur'ani da ake magana, don haka su dinga ce ai wane yana sallah, yana yawan karatun Alƙur'ani, yana yawan kaza, yana yawan yin kaza. A'a, ba daga nan ake ganewa ba, ba daga nan ake ganewa ba. Karatun Alƙur'anin Annabi ya tsine musu. Ai a hadisin Bukhari mai namba 4351, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min di'di hadha qauman yatluna kitaballahi rataban la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya. Da Alƙur'anin Annabi ya sifanta su. Daga yarka zo ka yaudare ni, a yana karatu Alƙur'ani. To ai dama Annabi ya ce tsinannu ne ta hanyar da za ku gane su kuma za ku ga sun iya karatun Alƙur'ani. Annabi sifan da ya bani kenan. To ya Annabi ya bani sifa, ya ce min gashi, bayan sauran sufofi na kamanni da ya bani, kuma sufofin nan na kamanni, gemu, aske kai, dangala wandan, duka Annabi an faɗa a cikin hadisi. Sannan kuma manzo Allah ya ce in kun gansu da wannan kamannin, ga sifan aikin su. Sifan aikin su shine suna yawan karanta Alqur'ani, amma Alqur'anin baya shige makogaron su. To kaga ai ya zamanto dalili saƙiɗi a guri na ni ka zo ka dinga ce min ai suna yawan karatun Alƙur'ani suna, ai dama Annabi ya tsine karatun Alƙur'anin nasu. Wannan kenan. Sannan in ka tafi hadisi na gaba zaka samu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya zaka ji yana cewa ya quluna min qawli khairil bariya. Kullum in sun tashi za su dinga faɗa min qawli khairil bariya, abu Qur'ani, abu sunna. Ba shine min qawli khairil bariya ba? To su waye masu wannan dawon? Ba su Jafar da Albani bane? Su ne masu cewa min ƙauli khairul bariya ko yaushe. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa hadisi, kai masu cewa ai yana sallah kashe shi, manzo Allah ya ce inna lahu ashaban. Shi shugaban su din dan iskan, Annabi ya ce yana da wasu mutane da za su zo a baya irin su Jafar. Ya haqiru ahadukum salatahu ma salatihim, ɗayan ku in ya ga yanda suke sallah an makalkale. To kai da kake yawan da sallah, gashi a hadisi, ya haqiru ahadukum salatahu ma salati, in ya ga yanda kake sallah ya kare suke sallah, sai ka raina sallanka. Wa siyamahu ma siyamihim, in ka ga yanda suke azumi sai ka raina azuminka. Amma manzo Allah ya ce yamruquna min ad-dini kamuruqis sami min ar-ramiya, suna fita su bar addini irin yanda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta. To yaya ga wannan jawabi duka manzo Allah ya mana, sai kuma ku zo kuna raina mana hankali? Ba ku da shabuwa guda biyu. In mu ne, me sa aka kashe mu? In ku ne, me sa aka kashe ku? Saboda Annabi ya ce dama ku za ku haifar da fitinan kanku za ta koma. Amsa kenan. Wannan kenan. Sannan wane wane yana sallah aka kashe shi, ga wani dan iska shugaban munafikan Annabi ya tura kashe shi yana sallah, kuma shine rasul khawarij din, kuma akan khawarijawan muke magana. Da aka ba ku da dalili anan. In za ku nema wa malaman ku gafaran Allah, ku nema musu gafaran Allah. Eh, Malam Anas, a nema musu gafaran Allah, da sauran salafiya a nema musu gafaran Allah, a shige gurin. Sannan kuma ku gyara usulubin da'awarku, da'awarku ta ananiya, ni ni ni, cewan kowa sai an samu mantiqut tatabuk, cewan sai mun yi daidai da kai a fikira, in ba mu yi daidai da kai ba akwai matsala. Ya kamata ku gyara wannan abu. Sannan kuma kai Anas da kake wannan magana, jama'a ina so da Allah ku yi haƙuri, zan sa muku wani audio.
Wannan odiyon da zan danna muku muryan Shekau ne, Abubakar Shekau yake magana farkon da'awansu lokacin da suka fito. Ja'afar sai ya fito yana ce musu kar su yi, kar su yi, kar su yi. Sai ya ce ya za a yi ku koya mana abu sannan kuma yanzu ku zo ku ce kar mu yi? Ku kuka koya mana kuma wallahi mun gane sai mun yi. Ba mu muke faɗan wannan ba fa, Shekau ne yake faɗan wannan. A saurara jama'a da Allah. A yi haƙuri, bari da Allah yan uwa, a yi haƙuri saboda wannan abin lallai yana da kyau a samu a saurare shi, domin abu ne mai kyau. Duk wanda ya ji sai ya sani ba mu da wani alama ko na wani, ba mu da wani abu na neman cin mutuncin wani ko neman a muzanta wani. Abu ne wanda yake gaskiya.
Waye bautar da ba Allah ake yi ba? Shine ma'anar la ilaha illallah. Wa ita'il ahdi, da kuma baiwa Allah alkawari na rantsuwa, zan mutu a kanka. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Na yarda in rasa matana, na yarda in rasa yaro na, na yarda in rasa gidana akan in bi ka ya Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Zan bi abin da Allah yake da gaske. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ko kuka karantar da mu, wallahi na zo da kafin ɗinku, zan sa aji.
Jama'a da kun ji.
Wallahi zan sa aji bi iznillah. Ƙasar guda uku na zo da shi. Ba ma jin tsoron duk wani halitta wallahi, ko da ƙaho na. Ina ba ta gane wannan dama an yi tanadin.
Kalmar democrat Daga ina ta samo asali?
Yawa.
Daga wajen wa? Daga wajen mutanen Greek, mutanen
To yan uwa, a saurara a nan. Shekau ne ya danna muryar Jafar Mahmud Adam. Abubakar Shekau ya danna muryar Jafar Mahmud Adam. Ya yi gaskiya, ya ce shi ya koyar da shi, su suka koya musu. Gaskiya ya faɗa, ya ce shi suka koya musu. Ga abin da yake faɗa.
Tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kusan shekaru 300 tun lokacin wato a wannan lokaci wannan kalma daga can ta taso. Asalin kalmar demos ne da kuma kratos, wanda demos nufin mulki, kratos kuma yana nufin al'umma, al'umma ta mulki kanta da kanta. Sai aka cakuɗa ta ta zanto democracy, al'umma ta mulki kanta da kanta, yani mulku sha'bi bi nafsihi, ash-sha'bu yamliku nafsahu bi nafsihi, jama'ar kasa su mulki kansu da kansu. Me suke nufi da jama'ar kasa su mulki kansu da kansu? Shine cewa a zo a yi ƙuri'a tsakanin malam wani da malam wani, ko tsakanin wani da wani, wanda mutane suka fi son shi ya samu kashi mafi rinjaye cikin 100, to shine zai mulki kasa. To a wannan lokaci ya zanto mutane kenan suka zaɓi gwamnati su suke kawo kayan kasuwarka, dole ka kaɗa masa ƙararrawa ko ba da ba da inganci. Shi yasa idan ka je kauye sai ka samu mahaucin kauye ya yi tsire yana zuga, domin na farko abin da aka gina kan mutane su mulki kansu da kansu, wannan aƙidar ita ce Qur'ani ke karo da ita. Don saboda idan aka ce mafiya yawa za su zaɓi gwamnati, to mafiya yawa Qur'ani ya siffanta su cewa ba su da hankali, mafiya yawa ba su da imani, mafiya yawa ba su da yaƙini, walakin aksarun nasu la ya'lamuna, ba su da ilimi, walakin aksarun nasu la yaqiluna. Shi yasa duk wanda aka zaɓa ta hanyar zaɓe, sai ka samu an yi zaɓen tumun dare. In dai mafiya yawa za su zaɓa, to za su zaɓi irin su ne yadda suke ba su da hankali sosai, ba ya da haka za su ɗauko wanda ba da hankali sosai ko ba.
To jama'a, a yi haƙuri, ba sai na kai shi ƙarshe ba, amma dai kun ji. Shekau ne ya tashi yana ba da hujja, ya ce ya za a yi a ce su bar wannan aƙidan nasu bayan ku kuka koya mana. A cewan ku kuka koya mana, ya ɗauko kaset ɗin Jafar Mahmud Adam ya danna yana magana akan aƙidar democracy, ya ce wannan aƙida ce da ta ci karo da musulunci. Yake cewa saboda aƙida ne da ake cewa mutane su mulki kansu da kansu. A gaba ma yana maganan su ƙungiyan UN ɗin nan, su ƙungiyan kaza kaza da sauransu, duk waɗannan ƙungiyoyi ne waɗanda alamu ne na democracy, shi kuma kafirci ne, ya ci karo da musulunci. Jafar ne yake faɗa. Shekau ya danna ya ce kun koya mana, yanzu ku ce mu bari. To wai jama'a, kuna cewa ai adalci, ai adalci, me kuke so mu faɗa? Mu ce wannan abun ƙarya ne ba a yi ba, ga mutum da muryarsa, ko me kuke so? Tsakani da Allah fa, tsakani da Allah a duba wannan abun. Mu namu iyarwa ne, kuma manufar iyarwanmu shine a gane wannan abun akwai matsala a ciki. Sannan ga dukkan wanda yake musu, shi wannan ana in an tashi ana magana sai su dinga cewa ai Muhammad Yusuf ba almajirin Jafar ba ne, Muhammad Yusuf ba almajirin Jafar ba ne. To bari mu ji wa shahida shahidun min aliya. Albani Zaria ya ɗauko ɗaya daga cikin almajiransu ya zauna da shi yake tambayansa, shin Muhammad Yusuf ya yi karatu a gurin Jafar?
Bari mu ji amsan da aka bayar. Shin wai Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne ko ba almajirinsa ba ne? Bari mu ji wannan. Yan wa saurara da Allah.
Bayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah don a kaina ne. Shin a ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baƙi ma ana karatu.
Shi yake jan baƙi, kuma a cikin jan baƙinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kaset.
Na'am. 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 To kun ji wata sabuwa kuma.
To yan uwa kun ji wannan dai Albani Zariya ne ya sa wani a gabansa yana tambaya wanda suke tare da Muhammad Yusuf da Ja'faru a Maiduguri. Ya ce lallai Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne. Kai daga ƙarshe shi yake jan baƙi ma in ana karatun. To ya za ku dinga raina wa mutane hankali irin wannan? Kullum kawai kowa ya fito saboda kun ga gwamnati ta zo ta gano ku, kuna tsoron gwamnati, gwamnati ta gano sirrin ku, shikenan ku dinga cewa ba ku ba ne, ku ne, ƙarya ne, ku ne wallahi, salafawa ku ne, ku ne yawwa. Da haka ku daina raina wa mutane hankali. In za ku fito ku gyara usulubin da'awanku na kafirta mutane da shirkantar da su da kai su wuta, ku daina. Amma wannan ku ne. Sannan kuma kai da kake wannan maganan Anas, har kake wani magana daga ƙarshe da kake wannan maganan, shin akwai ƴan uwanku da suka yadda cewa ƴan Boko Haramun ƴan uwanku ne ko babu? Akwai. Ga Bello Yabo. A ji
Su abin da sun kace jama'atu Ahlus sunna lidda wal jihadi. Jama'a ne na Ahlus sunna, kaga ƴan uwanmu ne. Don mu Ahlus sunna ne. Don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne. Ahlus sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwansu mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi su tare. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
داعش نتاج الصحوة في تقدير.
To jama'a gashi dai wannan Bello Yabo ne yake faɗa. ‘Yan Boko Haramun ‘yan uwanku ne, shi Bello Yabo kuma ɗan uwanku ne. Ko kana musun yanzu kai Anas Bello Yabo ba ɗan izala ba ne? Ɗan izala ne. Aƙidar ɗaya ce, aƙidar ɗaya ce, komai naku ɗaya ne. To kuma me a ciki dan ɗan uwanku ya zo ya faɗa, ni ma na gano haka na zo na faɗa, shikenan taqumu duniya wala taqud, kawai shikenan duniya sai ta tashi. Sannan in baka yadda da wannan ba ma, ga ɗaya daga cikin Gero Argungun, shi maganar da yake yi ma ƙungiyar Alƙa'ida da ƙungiyar Taliban su turo musu su ba su dama su yi rijista. Har tahaddi yake wa gwamnatin Najeriya, ya ce gwamnatin Najeriya kina neman 'yan ta'adda, ga mu, ga mu, ya ce haka ya gaya. Bari jama'a a saurara a ji.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri, kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru, ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san macen. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji, wai ana na ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Hanan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan alka'ida ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan alka'ida kake nema mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
To jama'a dai gashi kun ji wannan fa malaman su ne waɗanda suke on top a cikin malaman izala suke wannan maganan suke tabbatarwa. Amma sai a samu wani shashasha mashirmanci Wannan ya fito wai zai yi raddi, wannan ya fito zai ce kaza, wannan ya fito zai ce kaza. In sun fito su rasa ma me za su faɗa gaba ɗaya, sai dai ku ɗebo nan, ku ɗebo nan, ku yi ta hauka, ku ciro nan, ku ciro nan, kawai ku yi ta hauka. Amma duk maganganun da muka kawo na littafi ko irin wannan ba kwa iya ƙaryatawa. Inda wanda za ka fara yi wa raddi, malaman ka za ka fara yi wa raddi. Su suka fara cewa ku ne 'yan ta'adda, sai ka fara yi musu raddi. Amma sai ga kowa kawai ya tashi kawai ya ce wai shi zai yi raddi, ko kuma mutum ya tashi kun rasa wani hujja da kuke faɗa, sai ku ringa cewa wai ai mu ma ga 'yan haƙiƙa a cikin 'yan ɗariƙa, idan mun ce dukan ku 'yan Boko Haram ne, mu ma dukkan mu 'yan haƙiƙa ne. In tabi ya rajul, ana alam ma la ta'lam. Mun san abin da baka sani ba, haƙiƙan nan akwai ta a cikin littattafan gidanka. An ce wa wani Allah, an ce wani Allah. Ibnu Taymiyya ya rubuta a littafinsa, mun karanta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya halatta ka wani ya ce wa kansa Allah. Ibnu Taymiyya ya rubuta wannan, ya ba wa masu kiran kansu Allah uzuri. Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim ya rubuta. To me kake so? In za ka haɗu, ka haɗu duk yan haƙiƙa, ka taru ka tsine musu albarka, ka sani hadda Ibnu Taymiyya a ciki. Domin wallahi billahi la ilaha maganganun da Ibnu Taymiyya yana haƙiƙa, yan haƙiƙan yanzu da ake kiransu yan haƙiƙa ba sa yi, ba sa yi. To ni kuma yanzu za ka je daga cikin littattafan malamanmu ka ce ga wani malamin ɗariƙa ya ce a kashe, a bindige, a yanka, babu. Ko ya ce 'yan Da'ish ko 'yan ISIS 'yan uwanmu ne a malaman ɗariƙa, babu. Allah ya kuɓutar da mu daga wannan bala'i. Kai kuma kana ta fama, ai kuma 'yan haƙiƙa, kuma 'yan haƙiƙa, ga kuma Ibnu Taymiyya al-Harrani a cikin littafinsa. In ba kai karatu ba, je ka karanta Majmu'ul Fatawa nashi. In kurkusa kake so, tafi ka karanta Al'ubudiyya, ya kawo kashe-kashen fana'in nan, ya yi bayani a ciki da guraren da mutum zai iya kiransa Allah. Ibnu Taymiyya ya yi magana. Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan ya yi batun haƙiƙa. Kuna ta ƙoƙarin sai kun murɗa wuyan magana kullum kwasa ta batun da ya kawo batun haƙiƙa da shari'a, kuna so ku yi mata tawili, amma tawilin ba zai yiwu ba. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. In za ku bar abin da kuke yi, ku bari. Mu da muke ce muku kullum, kuke ganin muna kiran ku, muna ce muku salafawa, muna ce muku ku yi aƙidar ku, ku bar mu mu yi tamu. Gurin da muka haɗu mu haɗu, gurin da ba mu haɗu ba mu yi wa juna uzuri. Kuna ga kaman tsoron ku muke, ba tsoron ku muke ba, amma za mu ɗauko littattafai mu lakaɗa wa malaman ku duka sosai da littafi. Mu akwai littattafai da za mu karanta maka sai kanka ya gumi, sai kanka kaji kaman ya tsage. Wannan shine magana ta gaskiya. In za ku gyara usulubin da'awarku, ku gyara. Kuma kamar yadda nake faɗa, ina ƙara jaddadawa, ba dukkan basalafe ba ne ɗan ta'adda, wannan gaskiya ne, ba ɗan ta'adda, amma duk wani ɗan ta'adda kuma da ka sani basalafe ne. Ba duk basalafe ba ne ɗan ta'adda, amma duk wani ɗan ta'adda kuma da ka sani basalafe ne. Wannan shine zance na gaskiya. In za ku gyara, ku gyara, in ba za ku gyara ba, shikenan. Kuma cewa da muke kullum a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, kuna ganin kamar wani abu ne. To ai gashi dai yanda kuka fara nuna kwana biyu. Mu yanzu ma ba ma son ku yaɗin kan, kar ku yaɗin kan. Duk abin da kuka ɗauko karanta akwai shi a littafi mafi muni, akwai shi a littafin gidanku, za a ɗauko a karanta muku. Da aka kai Anas Taufik, mutumin Ganan nan, da kai da sauran 'yan uwanka na Najeriya, in za ku yi raddi, ku san me za ku raddanta kafin ku raddance mu. Da Allah ku fara raddantan malamanku, ba mu muka faɗa ba, malamanku ne, ga su nan. Daga ƙarshe kuma kana yin wani magana na rashin hankali, kana cewa wai da Jafar da Sani Umar Rijiyar Lemo sun zauna malaman Afirka karan kaf sai an zo an koyar da su. Ya rajul, kitta an tajalahu ma nabiyaini, ka kusa ka mai da su annabawa, ai ka kusa ka mai da su annabawa malaman. Allahu salli ala sayyidina Rasulullah. Ko da yake ba laifinka ba ne, rashin sani ne ya jawo maka haka da kuma rashin karatu, amma da ka sani da ba za ka faɗa haka ba. So ala ayyarin dai ba mu hana kowa ya ga girman malaminsa ba, ba mu hana kowa ya yabi malaminsa ba, amma dai ka yabe su da abin da yake shine daidai, ka yabe su da abin da yake shine daidai. Kuma in Allah yadda akwai karatuka da suna nan, tunda wannan ana taimako kuna musu, wannan ai gaidun ne min faidin. A hankali, a hankali, a hankali, tunda Allah ya sa jama'a suna ganewa, za a riski komai da komai. Duniya za ta fahimci suwaye makaryata, mu ne ko ku. Duniya za ta gane suwaye 'yan ta'adda, shin da ake cewa ku 'yan ta'adda ne sharri ake muku, ko kuma da gaske ɗin nan ku cikakkun 'yan ta'adda ne. Amma ba yanda za a yi karaina mana hankali. Mutane in za su ɗauko za su yi, ba su da malami sai Ibn Taymiyya, sai Ibn Baz, sai Albani, sai Usaimin, sai Abdul Wahab. In za su yi fatawansu kaf, 'yan ISIS ɗin nan, 'yan Taliban, 'yan Alƙa'ida, Boko Haramun, Al-Shabab, Duk wanda zai ɗauko littattafai ya karanta littattafan Ibnu Taymiyya da almajiran Ibnu Taymiyya zai ɗauko. Masallatan kun za ku gina, sunan Ibnu Taymiyya da sauransu ake sa musu, su Ibnu al-Qayyim. Sannan kuma duk wannan abin har yau sai kuma ka zo kana magana cewa wai ba ku ba ne. Da Allah da Annabi, ku hutar da mutane da wannan wautan, ku hutar da mutane da wannan wautan. Wannan shine takaitaccen jawabi da takaitaccen raddi dangane da jawaban da shi wannan Anas yayi, Anas Ibrahim Taufik, insha Allah haka nake tsammani na dace, daga ƙasan Ghana, yana raddi akan waɗansu maganganu da muka yi. To wannan shine martani da za mu yi mai insha Allah. Lokacin da kuma yayi faɗan bayani, to mu ma kuma za mu fito mu yi mai faɗan bayani. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu da mu da su gaba ɗaya, da mu da salafawan gaba ɗaya. Allah ya shiryar da mu, Allah ya nuna mana hanyar gaskiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu baraka wa ni'ma ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ka qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.